Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. To kamar yadda Hajjan ta ce kuwa, a ranar aka je Dawakin Tofa dangin mahaifiyar Aliyu Haidar, ko in ce Zaki, aka tambaya masa aurenta hannun iyayenta da suke kawunne ne a wajensa. Mahaifinta ƙani ne ga mahaifiyarsa, ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ba su auren. Tunda shi ma kamar ɗa ne a wajensu, suka dawo cike da farin ciki da murna yadda aka yi komai cikin girmamawa da karamci. Washe gari Abba Baba ya ba da sanarwar kowace cikin su ta yi wa maneminta magana. In dai da gaske yake, ya zo ya gabatar da kanshi tare da magabatansa, don suna so nan da shekara ɗaya su haɗa su duka a aurar da su, mata biyar namiji ɗaya. Ba ɓata lokaci ta shaidawa Sanasir, wanda ya bayyana murnarsa sosai fiye da zatanta, don har mamaki ta dinga yi yadda yake ta farin ciki, kusan ma kamar ya fi da so da ɗaukin abin. Ya kuma tabbatar mata idan ba su zama na farko ko na biyu ba a zuwa ba, to ba za su zama na uku ba. Saurayin Salma shi ya fara zuwa rana ɗaya da na Yusra. Bayan kwana 2 saurayin Yasira da magabatansu suka zo. Washe gari na Hafsat ya bayyana shi ma. A ranar ne Zahra ta karɓo wayarta daga gyara, wanda ta samu ta matsi ƙwarai ta gyara ɗin, don ta fi kyautata zaton rashin wayan ne ya hana Sanasir zuwa kamar yadda ya alƙawari. Tana jona a caji ta lalubo namba ɗinsu ta kirawo. Bugu ɗaya ɗauka, sai da ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, "Kin wahalar da ni fa." "Me na yi kuma?" "Kin san tafiya ce ta kama ni zuwa garin su mama bagatata. Sai da muka ɗauki hanya na dinga kiran ki ban same ki ba. Yanzu haka ina kan hanyar dawowa. Dama cewa ne in dai har na sauka ban same ki ba, gida kawai zan zarto dan na ganki. Idan ba haka ba na san na ci ƙarya yau na iya barci." Murmushi ta sake cikin jin daɗin kalaman shi. "To ai gashi na kirawo kam, ni ma shirin ya bani mamaki ya kuma ɗaga min hankali. An riga ni zuwa kenan. Ni da na ci burin na zama mutum na farko saboda girmamawa a gare ki, amma duk da haka bata ɓaci ba." Hira suka fara daga haka, akalla sun kwashe kusan awa ɗaya sannan suka yi sallama. Da zumar gobe zai shigo da magabatan nasa, idan ya so ya ganta ga baki ɗaya. Kunya ya sa ta rasa yadda za ta shaida wasu abban cewar Nasir zai zo. Sai da gari ya waye ta ga in dai bata faɗa ɗin ba za su fice harkokinsu. Dabara ta faɗo mata ta shaida wa Hajja, ita kuma ta gaya musu. Sai dai tana shiga falo da niyyar wucewa ɗakin Hajja saboda ba ta kai ga fitowa ba, wayarta da ke hannunta ta ɗauki kuwa. Ganin sunan Nasir ya sa ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana amsa wayar. Tun daga sallamarsa ta ji alamun muryarsa ba daidai take ba. Kafin ta kai ga tambayarsa, shi ya tambaye ta, "Kin gaya wasu Abba zuwan namu ne yau?" Kai ta gyaɗa masa. "A'a, yanzu dai nake shirin gaya musu." Sai sauke ajiyar zuciya mai nauyi cikin alamu na damuwa ya ce, "Lafiya? Fatima, wallahi tun jiya nake fama da mama akan maganar. Ashe tura ni garinsu da tai akwai yarinyar da ta tura ni wata Na'ima. Tun da na ji yarinyar take rawar kai a kaina take kuma ɗawainiya da ni. Ni ban kawo komai ba sai yanzu da na dawo na kawo wannan maganar. Mama da Abba duka suka ce ba san zance ba. Sun tura ni na ga Na'ima ne don mu haɗa kanmu." Kasa magana Zaharan ta yi shiru kawai tana jin yadda zuciyarta ke bugawa, gabanta ke kuma faɗuwa. "Fatima, ba na gaya miki wannan magana ba ne don ki saka damuwa cikin ranki ba. Na gaya miki ne don kada mu jinkiri wajen zuwa ki zaci wani abu ne na daban. Ba abin damuwa ba ne ba, na san yadda zan shawo kan mamana insha Allahu, kuma zan so na samu abban na masa bayanin komai." To abin da ta iya furtawa kenan a sanyaye. Sallama ta yi masa da kanta don ba ta da ƙwarin gwiwa ci gaba da hira da shi. Sai ta zame ta kwanta kawai cikin wani irin yanayi da ta kasa kasance da ta kasa tantance wani iri ne. Ba ta fatan ta rasa Sanasir ɗinta sam, sai dai kuma tana jin tsoron faruwar hakan can ƙasar ranta. Sannu sannu kwanaki suka soma shuɗewa, Nasir ya ci gaba da zuwa ya kuma ci gaba da kiranta a waya kamar yadda suka saba. Sai dai bai sake tada wannan zancen ba. Haka nan magana ganin Abba ma bai kuma tada ita ba. Ita ma bata kuma ce masa komai ba. Bata sake tada maganar ba, tana gaya wa zuciyarta cewa yana ƙoƙarin sanya maman shi ne ta amince. Tana tsoron ma a tada maganar ya zama silar rasar Sanasir ɗin kenan a wajenta. To daga gida ma ba wanda ya mata maganar nata manemin baya ga hajjin da ta yi sau ɗaya ta kuma yi mata bayanin cewa yana sane za su zo. Ya shaida musu yana jiran su saka rana ne su magabatan nasa. Ta sani cewa tana da alfarma wajen iyayen nata saboda tausayawa maraicin da suke yi mata, shi yasa ba su tsananta mata kan maganar ba. Hakan yasa hankalinta ya dan kwanta kaɗan. A haka har suka koma makaranta suka kuma shiga SS3, ajin ƙarshe na makarantar secondary, wanda abubuwa da dama sun faru. Ciki kuwa har da mukamin shugaban ɗalibai, bunƙasa soyayyarsu da Sanasir.
Har da kuma kammala abin da ya kawo shi makaranta shi da sauran malaman. Saboda dawowar malaman su na asali suka miƙa musu aikin su, wanda hakan ya faru ne saura wata guda su tafi hutun first term. To da zai bar makarantar ta shiga damuwa sosai, shi ya ringa lallashin ta a inda ya nemi ya ganta. Kar ki damu mana, saura sati 4 kacal ki taho gida ki ci gaba da ganina. Sannan zan yi ƙoƙari kafin ki koma wannan hutun na ga Abba a daidaita maganar auren mu. Da haka ya samu ta rage damuwarta, sannan ya mata sallama suka rabu cikin kewar juna. Sati hudun kuwa na zuwa suka fara jaraba, suna gama suka yi gida hutu kamar yadda aka saba. To sai dai bayan ko sun koma gida din ma shiru shiru, zancen turowar tashi shiru, sai dai suna waya kamar yadda suka saba da shi. Wannan kenan. To misalin ƙarfe 4:30 na yamma, kwance take a falon umminta. Ita ɗaya, babu kowa daga ita sai Ilham, wadda Zahara ta aike ta kicin ta juya mata miya da ta ɗora wa ummin data. Ba ta nan ummi, ta tafi barka matar cousin ɗinta da ta haihu. Ta tafi kuma da duka yaran, don haka ta bar mata girkin. Don Hajja ita ma kwana 2 kenan ba ta nan, ta tafi ainihin garinsu bikin ɗan ƙanwarta. Yawanci idan za ta da Zaharan take zuwa, haka nan wannan karin ta binta, don haka ta ɗauki Amira da Husna daga cikin jikokin suka raka ta. Wayarta da bata iya da gama wayar da Nasir ɗin ba, wadda ke aje saman kanta, ta ɗauki tsuwa. Ta miƙa hannu ta ɗauko tana duba lambar da aka kira ta. Ba suna, alamun ba ta da ita a cikin jerin ma'ajiyar lambobinta kenan. Sai ta ɗaga ta kara a kunnenta cikin sallama. Ana amsa sallama ta ji kamar ta san murya, amma sai ta tambaya jin ba a da niyyar yi mata bayani. Da wa nake magana? Nuruddin ne, tsohon masoyinki kuma wanda har yanzu yake son ki. Mamaki ya sanya ta tashi ta zauna sosai. Kwarai da gaske ne shekaran jiya da suka je gidan Anta Aliya, Isra ta ce mata ta ga Nuruddin tsaye yana kallon su. Waye kuma mai wannan sunan? Ta faɗa cikin gatse da basarwa. Murmushi ya saka. Na tsammaci jin sama da haka daga gare ki, amma ki haƙuri ki ba wa ƙwaƙwalwarki dama da tuna ko ni wane ne. Dan na zo da ƙoƙon barata ne a karo na biyu. A bani dama. Damar kuma da za ta kai mu har ga aure. Da sauri ta katse shi. Kaga dakata. Ka riga da ka barar da damar ka tuntuni. Abu ɗaya da zan gaya maka shine daga yau sai yau. Kada ka ƙara tunawa a ranka ka san ni. Kada kuma ka sake gigin kirana. Har ka koma ga mahaliccinka. Daga haka ta datse kiran ta ajiye wayar ta koma ta kwanta tana jan tsaki. Kira ya shiga yi a jejjere, da ta ga zai takura mata sai ta ɗauki wayar ta danna masa block, ta gyara kwanciyarta. Daga ƙarshe ta sake jan tsaki ta miƙe ta nufi kicin. Ta jawo salad ɗin da bata yanka ba ta soma gyara shi. Tana cewa Ilham ta kawo mata ruwa a roba. Tana aikin cikin ranta tana mamakin ƙarfin hali da rainin hankali irin na Nuruddin, gami da zallar rashin kunya da yake tunani yana da sauran dama. Yana kuma da ƙwarin gwiwa da zai iya fuskanta ta ido da ido ya gaya mata wata maganar. To washe gari 12 na rana kiran nasu da ya shigo mata, ta yi mamaki dan ba su fi awa 2 da gama waya ba. Duk da cewa ta sani mayan kiranta ne shi a waya baya gajiya, amma yadda ta zo ta tadda tarin miss call ya bata mamaki, don lokacin bata kusa da wayar. Aiko ba bata lokaci ta yi masa flashing, ko daƙiƙa 3 ba a rufa ba ya kira wuta. Cikin zallar mamaki ta samu gefen katifa ta zauna tana sauraron masifa da bala'in da Nasir ke kwararawa cikin waya, wanda ta kasa fahimtar inda zancen ya dosa. Ta gane dai akan ta yake maganar kuma duka zallar kishi ne, amma bata gama gane cewar da waye ke yi ba, har sai da ya ƙara mata haske ta hanyar cewa wallahi sai na nuna masa kuransa, ni zai rana wa hankali har da ɗora hotonki saman DP. To idan ma kuna tare ki gaya masa eh saurin saukewa ya kuma fita daga harkar ki tun ba a ji kanmu da shi ba. Wai waye don Allah kai haƙuri kamun bayani mana. Nuruddin yake ko waye, whatever ma ake kiransa dai, ki gaya masa ke ba tashi bace ba. Ita dariya ma zancen ya bata, tana mamaki yadda yake kishinta. Ita sam ko wayar jiya ma ta manta sun yi da shi, bare shi kansa Nuruddin din. Ka kwantar da hankalinka mana, ta faɗa sannan a hankali ta warware masa komai. Ajiyar zuciya ya sake cikin sanyin murya ya ce, Okay, please, please Fatima, don Allah ki riƙe min amana. Ki riƙe min amanar kanki, kin ji? Don Allah. Kada ki auri wani sai ni." Idan da sabo ta saba da jin wannan kalmar daga bakinsa. Ita ce kalmar ta ƙarshe duk sanda suka gama hira. Idan akwai baƙuwan a ciki ita ce kada ki auri wani sai ni. Insha Allah, ta bashi amsa, sai ya saki ajiyar zuciya sannan ya mata sallama yana ajiye wayar. Ita ma ta aje tata tana juya maganganun da suka yi cikin ranta. To kwana 2 tsakanin wayarta da Nasir ɗin ta shirya zuwa gidan Abban Gwammaja za ta duba ciwon kafa ya matsa masa. Ita da Yusra suka shirya sai Ilham. A ta sau suka ɗauka da har can Gwammaja ɗin. Har ƙofar gida, saboda mota tana iya shiga har ƙofar gidan. Mai daidaita sauyin ya sauke su, Salim na fitowa daga gidan. Hannunsa riƙe da leda baka cikin Raha da ke nuna sabon da ke tsakanin suka gaisa, suka ɗan zolaye juna yadda suka saba, sannan ta ce, "Da alama guduwa za ka yi saboda ka ga na zo ko? Haba yarinya, Maruf ke tsoron ki? Yanzu zan je na dawo, ɗinki zan kai fage." "Auto sai ka dawo, ina jiran ka. Kamar wani abin arziki zaki bani baya ga ki karɓe min abin hannuna. Ai raba arni da makami ibada ne," ta faɗa tana dariya gami da yin cikin gida abinta. Shi ma ya wuce yana cewa, Yau kam sis ba zai kashe yau kam sisi ba zai kashe musu ba. Ba su da aiki sai cin banza da wofi." Ta tarar da jikin Abban da sauƙi har ta zauna suka ɗan taɓa hira, sannan ta wuce ɗakin Umma suka dasa tasu hirar da Hasina. Ba jima suka shige kicin suka ɗora Umman abincin rana. Har suka gama suka zuba suka zauna suka soma ci. Salim ɗin bai dawo ba sai da suka gama sun ɗan miƙe suna hira suka jiyo sallamarsa. Fuskarsa ba kamar ɗazun ba, ya shigo falon. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya samu ya zauna. Daidai lokacin da Umman ita ma ta shigo tana cewa, "A zuba maka abincin ne kafin ka wuce kasuwa?" "A'a Umma, bar shi kawai. Wani labari na samu yanzu mara daɗin ji." Ita ma guri ta samu ta zauna yayin da dukkanin suka yi sak, kowa ya ba da hankalinsa kan shi. "Kamar yaya? Wani irin labari ne haka?" Umman ta faɗa idanuwanta yana kan Salim ɗin. Yayin da Hasina, Yusra da Zahra su ma suka zuba mishi ido suna son jin abin da zai faɗa. "Yanzu a inda na je kai ɗinkin nan wajen Habibu yake min Allah ya sanya alkhairi. Ya ce ashe biki za mu babu gayyata. Abin sai bani mamaki, na ce bikin wa? Ya ce bikin Nasir mana." Sosai magana ta daki kunnen Zahra wanda ta dinga ji kamar sautin sakin bom. Sai dai ta yi namijin ƙoƙari wajen tara nutsuwarta. Ta saurari ƙarshen zancen. Ni dai ban iya cewa komai ba. A gabana ya kammala haɗa babbar rigar Nasir ɗin ta ɗaurin aure. Har na fito ban iya bashi amsa ba. Salati sosai Umma ta saka tana tafa hannu yayin da Zahra ta ji kamar daga zaunen da take ana shirin kada ita. Don haka sai ta jingina da kujerar da take kai tsawon wasu lokuta kafin Umman ta ce, "Yanzu ta yaya za mu tabbatar da gaskiyar wannan labarin?" Nazari kaɗan Salim ɗin ya sannan ya ce, "Bari na kira Habibu, dama ya ce zai shigo unguwar yanzu wajen wani abokinsa." Waya sai ciro ya kira shin an ci sa'a ko yana gab da shigowa unguwar. Ya roƙe shi yana son ganin sa. Ya ba shi kwatancen gidan ya ce zai zo yanzu insha Allahu. Mintuna 20 Habibu ya shigo har falon Umma. A lokacin Zara na jingina kawai ba tare da wani magana ko motsi ba. Tana jin yadda suke ta tattauna batun a tsakaninsu. Umma da kanta ta yi wa Habibu bayanin komai, shi ma cikin nuna alhini da rashin jin daɗi ya ce, "In dai kuwa haka ne tabbas Nasiru bai kyauta ba, amma Hausa sun ce waƙa a bakin mai ita, bari ku ji daga gare shi." Daga haka ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa ya kira, sannan ya maida ta a handsfree. Ringin uku aka ɗaga. Habibu ne ya soma magana. "Ango, ango, ango, ka sha kamshi. Chief Telo, ya aka yi ne? An gama ɗinkin babbar rigar ɗaurin auren fa? Kai amma na ji daɗi da ka cika alƙawari, don ina so na kai ta bugu ne. Yaushe to zaka zo ka yaushe zaka shigo ka karɓa ne?" "Zuwa an jima haka zan je gidansa amaryar, zan kai mata invitation, lokaci ya ƙure bata fara rabo da wuri ba. Zan ƙara sunan wajen ka sai na amsa ɗin." "Shikenan, a tawo mana da na IB ɗin. Saura kwana nawa ne?" "Rana ita insha Allahu." "Ango, ango, to Allah ya nuna mana." "Amin, amin, nagode." Daga haka yanke wani na duban Salim. Tunda Zara ta ɗora hannayenta a fuskarta tana kiran sunan Allah. Wai daga sa Nasir shi ma ya yaudare ta, daga sa shi ma Nasir aure zai yi, yarinyar da aka bashi zai aura ko wata daban? Idan wadda aka bashi ce, ai ba garin take ba. To amma yanzu cewa zai je gidansa amarya, me hakan yake nufi? Wai me ke faruwa da ita ne? Sai ta miƙe ko tana ɗakin Hasina tana jin jini yana ɗibanta. Tana shiga ta mai da ƙofar ta rufe dan kada ma wani ya biyo ta. Ta sami gefen gadon Hasina ta zauna, sai ta saki kuka a hankali haɗe da shishshika. Kamar wasa sai gashi a ranar kwanan gidan Abban Gwammaja ya kama saboda wani matsanancin ciwon kai da ya saukar mata. Umma ce ta dinga aikin bata maganganu da kuma kwantar mata da hankali cewa matan mutum kabarinsa. Ta yi addu'a idan har ya zalunce ta Allah zai fidda mata haƙƙinta. Tana jin sanda suke waya da umminta. Sai kuma washe gari bayan sallar magariba Abubakar yayanta ya zo da kanshi ya ɗauke su ya maido su gida. Sai dai suna shiga ɓangaren umminta ya ce ta wuce. Ta same ta a falon a zaune suna haɗa idanu, ta fahimci akwai damuwa ƙasar ran ummin wadda take ɓoyewa. Sai ta ƙarasa a hankali ta zauna gefenta tana gaida ta. Ta amsa sannan ta ɗora da cewa, "Ki tsananta addu'a, duk abin da ka so Allah kuma bai baka ba tabbas ba rabanka ba ne ba. Kila ma ba alkhairi ba ne a rayuwarka. Tashi ki fita, Allah ya kiyaye." "Na gode," ta faɗa tana miƙewa zuwa sassan Hajjan. Da ta shiga bata samu Hajjan ba sai ta wuce ɗakinta saboda yadda kanta yake sara mata har zuwa kunnuwanta tana ajiye mata. Har yanzu kunnuwanta na jiye mata sanda Habibu ya kira Nasir din yake gaya masa saura sati ɗaya ɗaurin aurensa. Tana iya jiyo kamar wani sauti mai kama da zumuɗi zumuɗi cikin muryarsa. Babu alamun ɓacin rai ko damuwa tattare da sautinsa. Sai dai bata jima ba Hajjan ta shigo cikin jimami inda ta takura.
Mata sai da ta tattara ta zuwa ɗakinta ta ce gwara su zauna tare har ta samu sassauci. Sai dai kuma abin da ya bata mamaki shine a daren ranar sai ga Nasir ya kira ta, kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga. Don tunda abin ya faru tsakanin ta jiya da yau bai kira ta ba sai yanzu. Tana son ta ji da wace kalma shi kuma zai yi amfani. Me za ya faɗa mata domin ya kare kansa? Zai kare kanshi ne kamar yadda Nuruddin ya kare kansa, ko kuwa zai tabbatarwa da kansa laifinsa ne? A yanayin sallamarsa kawai ta fahimci bai san mai afkuwa ta afku ba. Da irin salon da ya saba yi mata magana ya mata. Sai da ya gama sannan a hankali ya ce, sannan a hankali ta ce masa, "Ango." If ne na wasu sakanni sannan ya ce, "Wani irin wasa ne wannan, Zara? Waye kuma angon?" Wani irin ɓacin rai ne taso mata. Wato ita za ya ninki a baibai kenan. Ya shirya sai dai kawai ta ji an ɗaura aurensa. Sai ta miƙe zaune tana tuna irin kalaman da ya jima yana amfani da su a kanta. Tana tuna yadda yake nuna kafa kafa da zallar kishi a kanta. Tana tuna yadda ko da yaushe yake tafe da kyaututtuka domin ta, wanda ko da ta ki amsa zai tilasta ta karɓa ɗin. Zai ce tukuicin soyayya kenan shine kyauta. Ashe babban tukuici yana tafe. Nasir, buɗe kunnenka da kyau. Idan zalunta ta kai ka so ka yi, to Ubangiji ya min kariya da katanga da kai, saboda ya bayyana min gaskiyar abin da kake ɓoyewa. Ka zalunce ni Nasir, ka so ka yaudare ni, ka je ka auren ka ba tare da na sani ba. To na gode wa Allah da ya bayyana min shirinka. Cikin wata ruɗiya da diriri cewa ya ce, "Calm down Fatima, ki tsaya ki ji mana. Wallahi Allah ba haka ba ne ba. Yarinyar nan auren haɗi aka yi mana da ita, zaɓin Hajiya ce da Alhaji. Watanni nawa, kwanaki nawa, amma kullum nuna min kake ba ta da muhimmanci a wajenka. Haka nan maganar ita ma ba mai muhimmanci bace ba. Ka gaya min cewa ka gamsar da Hajiya ta aminta da naka zaɓin, amma abin mamaki sai ga sautin farin ciki daga maƙogwaronka kana sanarwa da duniya ɗaurin aurenka. A hakan zaka ce baka ita aka yi? A haka kake so na yadda da kai bayan an gane min babu wani damuwa ko kaɗan a tattare da kai? To na ji, amma Fatima, ina son ki yarda da ni, kuma insha Allah zan aure ki a matsayin matata ta biyu. Allah ya tsare ni da haɗa hanya da mayaudari har abada ni da kai Nasir. Na barka kenan, ka je na roƙon Ubangiji ya min sakayyar abin da kai min. Allah ya isar min." Daga haka ta kife layin ta sake sakin wani sabon kuka. Kuka ta mai yawan gaske wanda kafin ta controlling kanta ta sassauta kanta, Nasir ya haɗa mata messages da kiraye-kiraye babu adadi har ta kasa ƙirga yawan su, sai kawai ta kashe wayar baki ɗaya ta cusa ƙasan filo. A ranar ta ɓalla layin shi ma kamar yadda ta yi wa Nuruddin, haka nan ta kawar da duk wani abu da ta san zai tuna mata da shi. Ta baiwa kanta ƙwarin gwiwa ta ci gaba da rayuwa da kuma fuskantar ta tana mai burin haɗuwa da kyawawan sakamako a nan gaba. Sai dai ina kowane babi na rayuwa tafe yake da ƙaddararsa, sai dai kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Duk da cewa ta cinye wa ranta komai, amma hakan bai hana rama bayyana a jikinta ba, saboda ita damuwa tana da tasirin bayyanar gangan jiki ko da an danne ta a ruhi. Hakan yasa ta faɗa sosai kafin komawa ta makaranta. Wannan karan Hajara kanta ta yi mata tayin zama a gida ta ƙara ko da sati ɗaya ne ta ƙara murmurewa kafin sannan, amma ta ce mata a'a, saboda jarabawar ƙarshe ta WAEC da NECO da suka fara jiyo ƙamshinta, gwara ta tattara hankalinta ta samu sakamako mai kyau. Da yadda ƙaddarar ta fara zuwa mata a hagunce ya sanyaya mata jiki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.